Mu zo Kiru da Bebeji mu cashe, amma ga shi ba lokaci. To kuma mai girma gwamna, da muna zaton bako ya tafi, ashe bako na nan a bayan gari. To shikenan, tun da bai tafi ba, irin abin da muka yi masa a baya lokacin da aka yi juyin juyin juya hali, lokacin da muka juya, muka juya, muka murɗa, muka juya, muka yi masa hukunci, to za mu kuma yi masa irin wannan hukuncin a Kiru da Bebeji. Na tabbatar kun san irin rigimar da aka yi, kun san irin balahirar da aka yi kafin mu kori bakon can. Kun san irin mutuncin da cin mutuncin da bakon nan ya ringa wa malamanku da sarakunanku da attajiranku da samarinku da matanku. To kuma yanzu an kuma lallaɓowa, an kewayo ta bayan gida, an kuma kawo maka, an kuma kawo mana su. To muna so mu gaya musu, mu bako mun san illar bako, ba za mu kuma yadda bako ya kuma shugabantar mu ko wakilce mu ba. Sai ɗan ƙasa, sai maji daɗi. Ba za mu yadda kana kiran mace namiji, kana kiran namiji mace, an wuce wannan karan. Wannan 419 ɗin da damfara da Kwankwaso yi ta tashi, ba za mu kuma yadda da wannan ba. APC. Haka kuma mai girma gwamna ya kawo muku tallan sanata, sanata dattijo, dattijon arziki. An ce a daɗe ana yi, a daɗe ana yi. To ga Kabiru Gaya an kawo muku shi, mutumin kirki ne. Mu dai a jam'iyya da gwamnati yana zuwa Abuja yana kare mutuncinku da darajarku. Ba maganar sanata ya zo ƙauyenku ba ne. In kun zaɓe shi, tafiya yake Abuja a gwagwarmaya da shi, a aiki da shi. Kuma majalisar nan majalisar dattijai ce, ya kamata dattijai je, ba majalisar yara ba ce, ba wasan yara ake ba, ba da gwargwaro ake a wajen ba. Kuma ba za mu yadda Kabiru Gaya ɗan Gaya ne, ɗan asalin Gaya ne. An daɗa kawo mana baƙi, an kawo mana baƙin gwamna mun yadda, an kawo mana sanatoci mun yadda, an kawo mana baƙi iri-iri. Yanzu sai ɗan ƙasa, sai Kabiru Gaya, sai ɗan Gaya. Ɗan Taura ya koma Taura, kowa ya koma garin su ko Ringim. Ba za mu yadda ɗan Ringim ya zo wakili ya zama sanata na Kano ta Kudu ba. Sai ɗan Kano za a zaɓa, sai mutane masu mutunci, masu riƙe mutunci. Ina so mai girma gwamna in ba da labari guda ɗaya, ba don yi gori ba, domin saraki baya gori, amma ina so duniya ta sani. Ni Abdullahi Abbas, wallahi billahi azim, ni ba shekaru ba ne, ba na ƙari, ba na rantsuwa, amma yau ina so in tabbatar muku, wallahi tallahi, ni na baiwa Kawu kuɗin fom da ya yi na takarar House of Rep a APP, ya zama ɗan takara ya samu. Wallahi billahi azim, Zubairu Ɗanbatta shi ne shaida, shi ya rubuto min takarda ya ce don Allah in ba shi fom bashi idan ya samu kuɗi na Kawu zai. Ni saraki ne, ba na ba da bashi. Ga fom 500,000 a baiwa Kawu. Kuma daidai ɗan majalisa na Ƙaraye shaida ne, Alugumawa shaida ne, Zubairu Ɗanbatta shaida ne. Amma tun da mutuli ne shi, mu muka taimake shi in makaranta ya ta hanya ta ce ba da haka ba zai zama sanata ba, zai zama memba na House of Rep ba, har ya samo kuɗi, har a sato kuɗi, a karɓi kuɗin wajen gwamnati, a yi makaranta a university ba. Mu muka taimake shi, amma tun da ya mana mutunci, in kun zaɓe shi kuma me zai muku? Eh, tun da yau ɗan sarki mutunci, kuma mutunci zai muku. Kuma an canza suna, mu inda muka san shi, waye cikin birni a nan an san Kabuga, kun san gidan DO? To mu inda muka san sunansa Kawu Gidan DO, Kawu Gidan DO. Kuma za mu faɗi abin da ake a gidan DO an kwana biyu.